Yawwa, ki ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
To, abin da kika ce.
Abin da kika ce.
Kin shaida.
Kin shaida.
Babu abin bautawa da gaskiya.
Ba abin bautawa da gaskiya.
Sai Allah shi kadai.
Sai Allah shi kadai.
Kuma Annabi Muhammadu.
Kuma Annabi Muhammadu.
Manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
Sannan Yesu.
Sannan Yesu.
Manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
To, Allahu akbar, yanzu ke musulma ce insha Allah. To, ki ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Annabi Muhammadu.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Isa.
Anna Isa.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Abin da kika ce yanzu, kina ji? Kin ce babu abin bauta, kin shaida.
Ba abin bautawa
da gaskiya, babu abin bautawa da gaskiya.
Ba abin bautawa da gaskiya.
Sai Allah shi kadai.
Sai Allah shi kadai.
Sannan Annabi Muhammadu.
Sannan Annabi Muhammadu.
Manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
Sannan Yesu.
Sannan Yesu.
Manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
To, Allahu akbar. To, wandu kin zama musulma, ba ke ba bautar sa, ba bautar raƙumi. Wani sunan kike so ke? A kuma ta zaɓa. Ko kin fi son Talatun ki? Talatun kike so? A ban mata Talatu. Ashhadu an la ilaha.
La ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadu.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba, ka shaida.
Na shaida.
Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ɗaya. Dan da Allah ɗaya ne.
Allah ɗaya ne.
Sannan Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Yesu manzon Allah ne.
Sosai ma.
Dukka kowa, duk duniyar nan kowa bawa ne, duk wallahi duk girman mutum. Kaga dutsen nan, duk girman shi.
Dukkan mu bawa ne. Bawa Allah ne.
Duk bayi ne. To muna ga Allah, don haka yanzu ka zama uban mu a nan garin. Duk sanda za mu shigo dama yadda aka yi gwagwarmaya da kai a bayan nan, yanzu ka zama uban mu. A yanzu ka zama uban mu. Ka yarda da wannan, ka zama uban mu, mun zo ko ina kake nemo mana kai.
Sosai ma.
Idan aka zo aka haɗa masallaci, kai zaka zama shugaban kula da masallacin Allah, tunda kai ka yarda da Allah ɗaya ne.
Musamman.
A ƙarƙashin ka yake.
Musamman.
In mun kafa masallaci a garin zai da billahi mun gode ba. Akwai rikici.
Kafin yau.
Sunan shi ma? Allahu akbar, Allahu akbar.
Malam, malam, kafin malam, mun tattauna da shi ya kai sau uku kafin yau. Allah, na yi, na yi, Allah bai sa ya karɓi musulunci ba. Amma yanzu daga zuwan Malam Haruna, Allah Ubangiji ya sa ya karɓi addinin musulunci.
Yanzu a ni hawa ka zan mai kai. A'a, ya sunan garin tsaya ka da kai. Musa shi ya ce ba don kuɗi ya sa ba. Ya sa ne. Amma wannan tsakaninmu da shi ya zama uba. Dole in mai waƙa ma. Baba Musa na Allah ne, Baba Musa na Allah da ya zai bauta, Baba Musa na
Allah ne. Allah. Ina zuwa, kuna ji ba, ku tsaya. Yanzu duk wanda suka karɓi kalmar shahada, wanda aka ba kalmar shahada yanzu yanzu, gaba ɗayan ku duk za a ba ku hijabi ku rufe jikinku, saboda musulunci bai da kina mace kin musulunta kuma kuna yawo haka ba. Saboda haka dukkan ku nan mun zo da hijabai, sannan kuma za mu raba muku hijabai. Insha Allah za a raba muku hijabai yanzu yanzu nan dukan ku.
Insha Allah, shikenan ai. Yanzu bari mu ji a ba ku hijabi. Yanzu ku nawa ne?
Yanzu ku nawa ne wanda suka karɓi kalmar shahada?
Su huɗu ne.
A ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara.
A da.
Wannan ni na ba da kalmar shahada da kaina.
Da ke an ɗauki su.
An ba ki kalmar shahada?
Ke yaushe kika?
Malam Haruna, Malam Haruna, Malam Haruna. Ke ma ba ki kalmar shahada? Malam Haruna, an ba wannan kalmar shahada?
To ni wallahi ban ma kula.
Ba ta kalmar shahada.
To, ki ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
La Illallah.
illallahu. Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Allah.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Rasulullahi. Allah ya ji abin da ta yi. To Allah, ki ce kin shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Sannan shi ma Yesu manzon Allah ne, sako aka bashi ya zo da shi. Dan sako ne. Shikenan.
Shi kenan, gaba ɗayan ku za a raba muku hijabai dukan ku. Ku tsaya, bari mu ɗauko hijabai mu raba muku.
Za a ba ku, za a ba ku. A yanzu hijabi za a ba ku. Gashi. An yi wasa shi. Ke maku magana akan maganar wa'annan Kiristocin suna kwaikwayon Masussuka. Yana yin bishara, suna yin bishara dole, yana ritaya dole. Kuma na ce suna haɗawa da nasu, kuma bai taɓa magana ba. To suka zo yana tafsirin Qur'ani bil Qur'an, su kuma suna rusa Qur'ani da Qur'ani. Ina so ku saurari wannan magana, jama'a. Tafsirin Qur'ani bil Qur'an shi yake yi, su kuma suka ɗauko suka sa mana suna rusa Qur'ani da Al-Qur'ani. Wai ya billahi. Shin da Allah da Annabi, duk mu ce da magana san kai da san rai, idan har Masussuka dan Allah yake, bai kamata ya magana akan wa'annan mutanen ba? In dai Qur'anin ake karewa, mutumin duk da ke kare Alqur'ani, kana yin tafsirin Qur'ani bil Qur'an, wasu kuma suka zo suna rushe Qur'ani da Qur'ani, sunan program ɗin su kenan. Ya kamata a ce kai ne number one da zaka fito ka fara challenge ɗin su, ka ce baka yadda da wannan abin da suke ba. Menene rusa Qur'ani da Qur'ani? Mutum yanzu ya zo ya ce maka ya kul huwallahu ahad, Allahu samad, tana nufin Yesu ne. Ka san ai lalle program ɗin shi ne na rusa Qur'ani da Qur'ani, amma Alqur'anin Allah ya ba shi kariya, wallahi ba mai iya rusa shi, ba za su iya ba. Na Allah ya ba shi kariya, ko ba haka ba? Ina malaman la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ko to in dai tunda Allah ya yi alƙawari zai kare, ba wata barna da za ta shigo ta gaban shi ko ta bayan shi, wallahi duk abin da za ku ɗauko, ko gireda ce, wallahi ba za ta iya Alƙur'ani ba, babu abin da za ta yi ma Alƙur'ani. To amma ku duba yadda suke so dole sai an ɓata Alƙur'ani. Shine na zo muku kan wannan magana, ya tara mutane da yawa, ɗaruruwa a Nijar, gaban jama'a, wai yana cewa wai Alƙur'ani a Suratul Baqara, Allah inda yake cewa zalikal kitabu la raiba fi, wai wancan littafi, wancan Bible din babu shakku a cikin shi. Wa iyazu billahi. Mu ba mu ce Allah ya ce akwai shakku a cikin Bible, amma ina so in tambaye su, shin mu Alqur'ani ya taɓa magana Bible? Injila ya magana da Zabura. In ka ji Allah ya kawo magana da zaka kwatanta ta da ana nufin kamar Bible, inda Allah ya ce an gurɓata shi, gurɓataccen shine za mu iya kira Bible. Amma littafin da Allah ya saukar wa Annabi Isa da wanda Allah ya saukar wa Annabi Musa ba su ba ne a hannunku yanzu. An ce to Injila, an ce Gospel according to Matthew, Gospel according to Mark, Gospel according to John. Ina Gospel according to Jesus? Mu shi muke tambaya. Har yau babu wanda zai fito maka da shi. Gospel according to Jesus. To wai kai ka zo ka ce wai alif lam mim, ai ka ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu shakku, wannan Bible babu shakku a cikin shi. To ai ka ci gaba. Ina alaramma ne? Ya kamata mu tabo wayan nan. Mama Nura, mun ce ka kai disa da ba. Na? To ka ce zalikal kitabu la raiba fihi, ko wannan littafi babu shakku a cikin shi. Eh, hudan lil muttaqin. Eh, ka ci gaba ai. Shari'a ce. Zo jawo mana aya, zo jawo mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To Ubangiji Allah ya gaya mana cewa wannan littafi, to da Allah ya ce wancan littafi, wai sun ce bai ce hazal kitabu ba, wannan littafi. To ina so in gaya muku, ai lokacin shi Alqur'ani a Lauhil Mahfuz yake. Qur'ani a lauhi, daga ina ya sako? Daga Lauhil Mahfuz. A lokacin Qur'ani ya sako a dunkule ne? Ba a dunkule ya sako ba.
Dan haka in Allah ya ce mana zalikal kitab, yana magana da wancan na Lauhil Mahfuz ne. Amma ba maganar Bible Allah ya mana ba. Yace la raiba fi, babu shakku a ciki, hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu tsoron Allah. Malam, so nake mun zo kansu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه.
Ba nan muke ba.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allahu akbar. Allazina yu'minuna bil ghaibi sune waɗannan da suka yi imani da abin da ba su taba gani ba, shine gaibu. Kaga da an ce gaibu, eh, gaibu abin da yake nufi abin da baka taba ganin shi ba, baka taba jin shi ba, baka taba jin kanshin shi, baka taba taba shi ba, kamar su aljanna, mala'iku, a lanan lahira, dijjin su kake kuma kai imani da su. Waɗannan da suka yi imani da ranar lahira da zatin Allah. Na? To bashi. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sannan suka tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan Allah ya ce daga abin da muka ba su suke ciyarwa. Muna zuwa kansu, har yanzu mu zo kansu, ayar za ta zo kansu. Je kamala.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Allazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗannan da suka yi imani da kan abin da aka saukar maka. Me aka saukar maka da annabi? Shi wanda ya karanta wannan aya ya yi imani da shi? To me ya kawo ka ɗauki ka tsallake kake? To ka ɗauki can ne ka cire can. An ce wanda ya allazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗannan da suka yi imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika. To kun ji inda Injila da Zabura ta zo, amma ba Bible ba. Babu wa lokacin ba magana Bible. Bible haɗaka mun yarda a cikin Bible akwai magana Allah, akwai magana historian, akwai maganganun wa'insu da dama, amma littafin da Allah ya saukar wa Annabi Isa shine Injila. Allah bai saukar wa, wallahi in Annabi Isa zai dawo ka ɗauko Bible ka nuna mai, bai san Bible ba wallahi. Wallahi bai san Bible ba. Kalmar ma Bible din babu ita a cikin Bible. An hada ya kun san shi aka rubuta Bible shekara 400 da tafiya Annabi Isa, shekara 386, kusan 400 kenan muke magana. Sanda aka yi Council of Canon sannan aka hada Bible. Ya za ka zo ka ce wai Qur'ani, wai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, yana magana Bible ne? In ba jahilci da batan basira da kuma hauka ba, wai dan kuna shirya program ɗin ku ce kuna rusa Alqur'ani da Alqur'ani. Malam, ka je mu tsallaka, je ka innal ladzina kafaru sawa'un alaihim nan ɓangaren ina so in kawo inda ma inda ka so.
الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
To wanda ya ja ayan nan ga inda ya faɗo nan ba. Kai Malam Yusuf, Pastor Yusuf, ga inda ka faɗo. Innal